LGBTQ wata ƙungiya ne wanda Yahudawa, ko kuma in ce muggan ƙungiyoyi na duniya suka buɗe, wanda ta tattara gaba ɗaya wani hanyar saɓon Allah. Duk wani manyan laifuka da kaji Allah ya haramta, to suna ciki. Kuma an neman musu 'yanci, an ba su 'yancin su yi duk abin da suke so. Manya-manyan shugabanni da masu kuɗin duniya duk suna cikin wannan ƙungiya. Za ga filayen ƙwallo, 'yan ƙwallo suna tallan bajin su, mawaƙa, 'yan fim da sauransu. To tambayar da take shine ma'anan shi LGBTQ, ma'anan shine L shine lesbianism. Lesbianism shine mace ta auri mace. Wai su a gunsu dan mace ta auri mace ba laifi ba ne, 'yancin da ne ta auri wanda take so. Saboda haka har ana yin auren jinsi, mace za ta je aura mata aure da mace, kuma a bainan nasi ba laifi ba ne, su yi auren su zauna a gida su yi rayuwarsu irin yadda maza suke. Sannan ma'anan G din shine gay, namiji ya auri namiji. A gunsu namiji dan ya auri namiji ba laifi ba ne, yana da 'yancin ya auri namiji bayan Allah ya haramta. Su yanzu duk abin da addini Allah ya ce kar a yi, su suke so su yi, saboda ƙungiya ne na bautan shaidan dama. To G din ma'anan shi shine gay, namiji ya auri namiji. Sannan B din ma'anan shi shine bisexual. Bisexual kuma shine shi yana auren mace kuma yana auren namiji. Shi saboda tsabar shi saban Allah ya kai makura ne, shi zai a samu alaka da mace sannan kuma zai samu alaka da namiji, duka yana yi. To su ma da akwai irin wannan wanda su bisexual ne, su suna auren namiji, suna auren mace. Sannan T din kuma shine transgender. Shi kuma transgender shine wanda yake zuwa a sa mai namiji ne, amma zai je a sa mai abubuwan da mace take da shi, a sa mai da wannan gaba da baya da kuma sauransu. Shi yanzu zai zama namiji kuma mace a lokaci ɗaya. In yana so zai zama mace, in yana so kuma zai koma namiji. To akwai irin wannan wanda suke mai da kansu masu al'aura biyu. Akwai wani a nan Najeriya ana kiran shi Bobrisky, yayi suna sosai. Namiji ne amma yanzu ya mai da kanshi mace. In ka gan shi zaka ce mace ne, duk wani abu da mace take da shi yana da shi, amma namiji ne, gardi ne, gardi ne shi. To shi wannan transgender ne shi. Akwai wacce kuma ita mace ce za ta mai da kanta namiji. Duk wannan fa yana daga cikin abubuwan da suke yi. Wai daga ciki ma shine har namiji, har mutum ma wai sun ce yana da yancin da idan mutum dan adam ne, in yana so ya koma dabba ma zai iya yi. Aka samu wata a birnin, ana ga ɗaya daga cikin ƙasashen Yahudawa ne, wai ta yanzu tana da yancin ta zama kare. Saboda haka yanzu ta zama kare, ta sunkuya tana tafiya tana wu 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 tana ihu. Wai kuma hauka shine yanci. To kaga LGBT. Q din kuma shine queer ko kuma questioning. Ma'anan wannan kuma shine saboda tsabar jahilci da hauka irin nasu, wai shi tambaya yake yi, shi har yanzu wai shi namiji ne ko shi mace bai ma sani ba. Tambaya yake, Allah ya halice shi amma shi bai sani ba, shi namiji ne ko mace ne bai sani ba. Akwai irin wannan wanda yau zai ji shi namiji ne, gobe zai ji shi mace ne. Yau zai ji shi namiji ne, yayi kamar ne da namiji yake, gobe kuma zai ji shi mace ne.